Allah ya gaya mana haɗari na Iblis, ya ce walaƙad
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Allah Maɗaukaki ya ce walaƙad dalla qablahum. Kar ka ɗauka waɗanda suka ɓata kaɗan ne. Allah ya ce aksarul awwalin, aksaru, mafi yawan mutanen farko ɓatattu ne, mafi yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce a gaba,
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Walaƙad arsalna fihim, kuma kar ka ɗauka Allah bai yi aike gare su ba. Allah ya ce mun aika musu munziri na masu gargaɗi. Duk biranen duniya babu wata alƙaryar da Allah bai tura mata mai gargaɗi ba, wanda ya zo a suratu Fatir aya ta 24, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wa in min ummatin, Allah ya ce babu wata al'umma face an samu wani mai gargaɗi wanda ya shuɗe a cikinta, sai dai in kai baka sani ba. Duniya ta daɗe kuma Allah ya halicci mutane, kowace jama'a Allah ya ce sai da aika mata mai gargaɗi. Mai Allah ya ce?
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, sai ka dubi yanda ƙarshen waɗanda aka musu gargaɗi yake kasancewa. In ka dawo suratul Ankabut, ai Allah ya faɗi abubuwan da ya yi. Wato Allah ya gaya mana ma yanda ya hallaka mutanen farko, duk Alƙur'ani ya kawo labari. A suratul Ankabut aya ta 40 Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambihi, kowa mun kama shi da laifinsa. To sai Allah ya bayyana minhum man arsalna alaihi hasiban, daga cikin kafiran akwai waɗanda muka yi musu ruwan duwatsu. Wa minhum man akhadhathu sayha, wani kuma ƙara ce kawai ta hallaka shi. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, wani kuma muka sa girgizan ƙasa ta hallaka shi, ƙasa ta nutsar da shi. Wa minhum man agraqna, Allah ya ce wani kuma mun nutsar da shi kamar Fir'auna. Kaga ya gaya mana yadda ya hallaka mutanen farko, hallakar daban-daban. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, kar ka ɗauka Allah ya zalunce su, walakin kanu anfusahum yazlimu, sai dai su ne suka cuci kawunansu. Saboda haka abin da yasa Allah ya faɗa mana wannan, saboda mai hankali ya yi la'akari da abin da ya auku ga mutanen farko. Ai shi yasa Allah ya ce fanzur fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, ka dubi yanda ƙarshen waɗanda an musu gargaɗi ya kasance. Ai kaga Allah ya ba mu labari yaya ƙarshen su ya zama, azaba ce. To ashe ana karantar da mu ne saboda me? Tanbihul lil aqili ila an-nazar fi awaqibil mukazzibin. Kai mai hankali ka dubi yanda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Kar ka yadda ka zama cikin masu ƙaryata manzannin Allah. Ka dubi yanda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Saboda haka sai Allah ya ce a gaba,
إلا عباد الله المخلصين.
Wannan shi yasa malamai suke cewa ikhlasi shine garkuwan azabar Allah. Kaga Allah ya gaya mana ga azabar da zai ma 'yan wuta har zuwa ƙarshe, sai ce amma duk wannan azaban illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah masu tsarki. Wannan aya tana da hanyoyi biyu da ake karanta ta. Fafil ayati qira'atani, akan ce mata mukhlasin, akan ce mukhlisin da kasra. Kaga idan ya zo mukhlisin sai mai ikhlasi. Saboda haka duk mutumin da yake da ikhlasi, li ikhlasihim lillah, Allah ba zai sa makomarsa ta zama haka ba. Don haka ana buƙatar abubuwa guda biyu: ikhlasinka, sannan kuma dacewa da tsarkakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yi ikhlasi kuma Allah ya karɓa. Idan Allah ya karɓa to sai ya tsarkake ka. Li'annahum akhlasul qasda lillahi azza wa jalla, sun tsarkake manufarsu ga Allah. Idan mutum ya tsarkake manufarsa ga Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarkake rayuwarsa a duniya da lahira. Ka tsarkake manufarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ilaihi alwajhu wal amal.
Da zuciyarka da aikinka ya zama kana yin su ne domin Allah. Falam yaltafitu ila ma siwa Allah. Duk abin da za ka yi, ka daina waigen wani wanda ba Allah ba. Ka riƙa tunanin Allah a gabanka. Idan sallah za ka yi, ka daina tunanin burge mutane. Duk wata ibadar da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka. Al-insanul mukhlis lillah alladhi akhlasa qalbahu lahu. Idan mutum ya tsarkake zuciyarsa ga Allah, yuwaffaq, Allah zai datar da shi. Wannan ita ce ka'ida. Wannan bayanin Ibn Usaymin ne a tafsirinsa. Yace wa takunu adatuhu ibadatun. Saboda haka idan mutum yana da ikhlasi, zaka ga bai saba da komai ba sai ibada. Li'annahu da'iman ma Allah, saboda a koda yaushe kana tare da Allah, ko kai kadai ne zuciyarka ba ta rabuwa da Allah. Ya tafakkaru fi ayatillah, idan ma kai kadai ne tunanin ayoyin Allah kake. Wa da'iman yuhibbul qurba min Allah, a koda yaushe mutum yana ƙoƙari ya kusanci Allah. Fa yas'a ila an yakuna qawluhu wa fi'luhu. Saboda ka ƙoƙarinka kullum da maganarka da aikinka, wa tarkuhu, in ka bar abu ma, kulluhu lillahi azza wa jalla. Idan ka aikata abu kayi ne domin Allah, in ka bar shi ka bar shi ne domin Allah. Allah ya ce bayin Allah masu ikhlasi wannan azabar ba ta samun su. Allah ka sa gaba ɗaya muna ciki. To sai Allah ya ba mu misalin masu ikhlasi a tarihi don mu koyi da su. Allah ka samu iya. Me ya ce?
ولقد نادينا نوحا فلنعم المجيبون.
Yanzu Allah ya zai yi bayani, domin kaga a baya kaɗan Allah ya ce wa laqad dalla aksarul awwalin, ai mafi yawan mutanen farko sun ɓace. To zaka ce a'a, ya aka yi suka ɓace? Kuma Allah ya faɗa ya ce babu al'umma da bai aika mata manzo ba. To shine zai baka misali. Sai aka ɗauko misalin nan da manzo na farko, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Arsalahu Allahu ila ahli al-ardi. Allah ya aiki Annabi Nuhu zuwa ga duniya karkab, manzo ne. To sai Allah ya ce wa laqad nadana Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibuna, ma dalla da masu amsa kiransa. Me yasa Allah ya datso magana daga gurin? Dan ya nuna maka duk mutumin da ke da ikhlasi, da ya roki Allah, Allah zai amsa. Daga nan duniya kenan kafin a je lahira. Domin a baya ya ce walaqad dalla qablahum aksarul awwalin, mafi yawan mutanen farko sun ɓace. To kar ka ɗauka duk duniya ce ta lalace, akwai bayin Allah na ƙwarai. Daga cikinsu akwai Annabi Nuhu. Kaga Annabi Nuhu ya kira Allah, kuma Allah ya ce madalla da zaman shi Allah mai amsa kiran Annabi Nuhu. Kaga yana tabbatar mana ya amsa addu'ar Annabi Nuhu. Kaga kenan in ka dubi suratu Nuhu, a suratu Nuhin, wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kaga addu'a ce ai. Annabi Nuhu yake roƙon Allah, ya Allah kar ka bar kafiri a doron ƙasa, innaka in tazarhum yudillu ibadaka. Saboda idan ka bar mutane kafirai ba su da wani amfani illa za su riƙa batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafaran, sannan duk yaran da za su haifa su zama kafirai. Saboda haka tun da duniyar babu wani mumini, kafiri ba zai shiryu ba. In ya haifi ɗan ma kafiri ne, to me amfanin a ba su? Allah ka hallaka su. In ka dawo suratul Mu'minun, nan ma Allah ya ba da labari Annabi Nuhu ya roƙe shi, aya ta 26, qala rabbin surni bima kazzabun, ya Allah ka taimake ni domin kuwa sun ƙaryata ni. Kaga ya kira Allah kenan ko? In ka dawo suratul Qamar aya ta 10, fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Annabi Nuhu ya kira Allah, ya Allah an ci ƙarfina, shine maglubun. Allah an ci ƙarfina, ka taimaka min. Fa ajaba Allah, sai Allah ya amsa. Da ya amsa me ya faru? Wa najjaynahu.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Nuhu wa ahlahu da iyalansa min alkarbil azim, daga damuwa mai girma. Allah ya tseratar da Annabi Nuhu da iyalansa daga babban damuwa.
Wanda shi ke nuna maka idan kai irin abin da Annabi Nuhu ya yi, Allah zai baka taimakon da ya ba mu Annabi Nuhu. Shi yasa Allah yake ba mu labarin su ai a Suratul Anbiya aya ta 76 zuwa da 7. Allah maɗaukaki ya ce wa Nuhan idhnada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Kaga sai ya dace da yadda Allah ya kawo a nan, wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. A Suratul Anbiya Allah ya ce fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Mun tseratar da Annabi Nuhu da iyalansa daga babban bakin ciki, babban damuwa. Allah ya kira wannan damuwa mai girma. Wa nasarnahu min alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina. Muka bashi nasara akan mutanen da suka kareta ayoyinmu. Sai Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in, sun kasance mutanen banza ne. Fa agraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su gaba ɗaya. In ka dawo Suratu Safati nan kuma gaba mai Allah ya ce?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna zurriyatahu, sai muka saka zuriyar Annabi Nuhu, humul baqina, su kadai suka tabbata. Saboda haka yasa idan ka zama waliyin Allah, ba ka da tsoro a duniya, ba ka da kuma tsoro a kiyama. Allah zai tsare maka gabanka da bayanka, alkawarin Allah ne. Saboda haka yasa Allah da ya tashi tsara Annabi Nuhu sai ya zama duniya karkab duk wanda ka gani zuriyar Annabi Nuhu ne. Su waɗancan kafirai Allah ya riga ya hallaka su. Ana ce ma shi yasa ake kiran Annabi Nuhu alaihi salam al-abu sani, don al-abul awwal shine Annabi Adam. Babanmu na farko shine Annabi Adam, babanmu na biyu shine Annabi Nuhu. Me ya dalili? Al-abul awwal Adamu alaihi salatu wassalam, al-abu Thani Nuhun alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu alaihi salam bayan ruwan tufana babu wani ɗan adam da ya hayayyafa sai zuriyar shi. Shi sa Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqi. Mun saka zuriyar Annabi Nuhu su ne kadai suka tabbata, sauran 'yan adam Allah ya halaka su. Saboda haka yasa zaka ji Turawa archaeology sun tono wani ƙashin kai na wani mutum ba a taɓa ganin irinsa ba, sai su ce maka na gwaggon biri ne, ko ba gaskiya ba ne. Akwai mutanen da suka yi zamani da Annabi Nuhu, Allah ya hallaka su, babu ragowansu a doron ƙasa a yau. Saboda haka zuriyar Annabi Nuhu suke ta hayayyafa. Amma in za ka ga akwai bambanci da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ba a kiransa Abul bashariya. Annabi Nuhu, Annabi Adam, kowannensu ana kiransa Abul bashar. Amma idan Annabi Ibrahim ne fa, sai a ce Abul anbiya'i, baban annabawa. So kaga da bambanci da Annabi Nuhu da kuma Annabi Adam. In ka dawo Suratul Hadid aya ta 26, Allah yake cewa walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Kaga ya gwada ya nuna cewar bayan Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim kuwa ƙarƙashinsa ne duka annabawa suka bayyana. Fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun. To bayan Allah ya tabbatar mana kyautar da ya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya amsa addu'ar Annabi Nuhu, ya tsare shi daga damuwar duniya, ya tabbatar da zuriyarsa suke tabbata, su suka wanzu a doron ƙasa, sai Allah ya ce me?
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar yabo gare shi, abqaina lahu sana'an hasana, aka bar kyakkyawan yabo ga Annabi Nuhu ga mutanen ƙarshe. Saboda haka zuwa yau zaka ga sunan Annabi Nuhu duniya ta san shi. Bayahude ya san Nuhu, Kirista ya san Nuhu, Musulmi ya san Nuhu, kowa yana yabon Annabi Nuhu alaihi salam, babu mai kushe masa. Kaga kenan Allah ya bar kyakkyawan yabo ga Annabi Nuhu alaihi salam. Kai zaka ce to wannan kuma fa? Na'am, idan Allah ya bar maka kyakkyawan yabo, duk sa'ilin da ake yabon ka lada kake samu, lada zaka samu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda tabbatar da albarkan da Allah ya ba mu Annabi Nuhu, sai Allah ya ce me?
سلام على نوح في العالمين.
Allah madaukake ce salamun ala Nuhin, tsira ta tabbata ga annabi Nuhu alaihi salam fil alamin, wato ga talikai. Ma'anar wannan kalma ta salam, inna Allah sallamahu min alqawadih, Allah ya tsare shi daga dukkan wata damuwa, shine salamun. Allah ya tsare annabi Nuhu daga dukkan wata damuwa da baƙin ciki. Wa halla mahalla hadhihi alqawahid min albashar, a maimakon damuwar sai Allah ya cike gurbin damuwan da yabo. Shi yasa yake cewa wa tarakna alaihi fil akhirina, Allah ya saka yabo ga annabi Nuhu alaihi salam. Fa jama'a lahu baina amrayn, saboda haka Allah ya hada abubuwa guda biyu. Na ɗaya, Allah ya yi yabo ga annabi Nuhu, ya yi yabo gare shi. Idan aka ce salamun ala Nuhi, maganar Allah ne. Allah yake cewa aminci ya tabbata ga annabi Nuhu alaihi salam. Allah ke tabbatar da aminci ga annabi Nuhu, kaga wannan yabo ne ga annabi Nuhu. Na biyu fa, Allah yana tabbatar da ya kuɓutar da annabi Nuhu alaihi salam, wato ya tseratar da shi daga dukkan fitina da bala'i wanda annabi Nuhu ya fargaban aukuwa gare shi a rayuwarsa. Duk abin da zai iya cutar da annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya kuɓutar da shi. Yasa ya ce fil alamin, a duniya gaba ɗaya idan akwai wani abin da yake cutar da mutum, to shi annabi Nuhu alaihi salam Allah ya tsare shi. Wa ala hadha fa yakunu amman yuradu bihi al-khas. Da aka ce salamun ala nuhin fil alamin, wato ana nufin Allah ya kuɓutar da annabi Nuhu alaihi salam a duniya gaba ɗaya. Wannan fassara guda kenan. Sannan akwai waɗanda ke ganin wato amincin nan da annabi Nuhu ya samu ya mamaye duniya, saboda haka gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ga mutane suna yabon annabi Nuhu alaihi salam, babu wanda yake kushe masa. To shin wannan kyautar ta tsaya ga annabi Nuhu shi kadai? Me Allah ya ce?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna kazalika, yanda muka saka ma annabi Nuhu, najzil muhsinina, muke saka wa masu kyautatawa. Kaga Allah ya ce duk wani mai kyautatawa haka Allah zai saka mishi. Me ake nufi da kyautatawa? Ai annabi ya fassara mana kyautatawa shine ikhlasi. Ta ina aka samu wannan fassara? Ya zo ta hadisin mala'ika Jibrilu. Ranar da mala'ika Jibrilu ya zo majalisin manzon Allah, ya rikida ya zo mar a matsayin wani baƙo ba ɗan gari ba, ya zauna a gaban manzon Allah, ya ma annabi tambaya, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman. Sai ya ce ma huwal ihsanu? Ya ce ma annabi menene ihsani? Sai manzon Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, ka kaddara Allah yana ganinka. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu su'ali Jibrilu nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil iman, shine hadisi na 50. Yana Sahihu Muslim, babu bayanil iman wal islam wal ihsan, yana daga cikin hadisai na farko da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisi na 9 zuwa na 10. Kaga manzon Allah ya fassara mana abin da ake nufi da al-ihsan, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Me yake nufi kenan? Ai ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa shine al-ikhlas. Don haka idan Allah ya ce kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa, ma'anarta kamar haka muke sakawa masu ikhlasi. Saboda haka duk mai ikhlasi yana samun taimakon Allah daga duniya har zuwa lahira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana game da ikhlasin nan a littafansa daban-daban, kamar misali littafin Madarijus Salikin a juz'i na 2 shafi na 92, ya ce al-ikhlas, abin da ake nufi da ikhlasi, Allah tatluba ala amalika shahidan ghayra Allah. Idan zaka yi aiki, ka daina tunanin wani ya ga aikin in ba Allah ba. To amma zaka lura mutane da yawa idan ma zai ba da kyauta ba zai so ya bayar shi kadai ba, sai ya tabbata mutanen unguwan suna kallo, ce kai zo da Allah, ka yi cefa na yau, to ga wannan. Kaga babu ikhlasi. Abin nufi duk aikin da za ka yi, kar ka nemi wani mai shaida in ban da Allah. Sallah ce, azumi ne, ibadar da kake na zikirin Allah, zuciyarka kada ta ƙudurta Kada ka yi sha'awar ganin wani in ba Allah ba. Wannan shine ikhlasi. Yace wala mujaziyan siwahu, kuma kar ka nemi wani ya saka maka banda Allah. Wannan shine ta'arifin ikhlasi mafi inganci. Da za a tambaye ka me ake nufi da ikhlasi, sai ka kawo fassarar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Me ake nufi da ikhlasi? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kada ka nemi mai shaida ga aikin ka face Allah, kuma kar ka nemi mai sakayya gare shi face shi. Saboda haka idan har za ka yi wani aiki a zuciyarka kana fatar ka samu wani abu ba yardan Allah ba, to wani aikin babu ikhlasi. Saboda haka yasa ikhlasi yana da wahalan gaske. Yana cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, la yakunu al-abdu mutahaqqiqan. Ai da kake sallah kana cewa iyyaka na'budu, Allah kai muke bauta. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a'a, wannan bautan da ka faɗa bai tabbata ba sai an samu abu biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Kayi abun don Allah, sannan kuma kayi shi daidai karantarwan manzon Allah, to wannan fatiha ka tayi kenan. Iyyaka na'budu, kai muke bauta, sai a dubi bautanka, haka manzon Allah yayi. Idan haka annabi yayi, ka samu ɗaya. Na biyu, kayi bautar domin Allah. Idan kayi bautar domin Allah to shikenan, sai Allah ya karɓa. Saboda haka abubuwa guda biyu ɗin nan sharadi ne. Duk wani aiki dole ya dace da karantarwar manzon Allah, kuma dole a samu ikhlasi ga wannan aiki kafin mutum ya ci moriyarsa. Saboda haka idan Allah yake cewa inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu ikhlasi, kaga ya gwada cewar ba annabi Nuhu kaɗai ba ne, tunda an ce kazalika. Me yasa Allah ya karantar da mu? Wallahi a yau in mun yi irin abin da annabi Nuhu ya yi, Allah zai saka mana yanda ya saka ma annabi Nuhu. Shine ma'anar wannan kalma da Allah ya ce inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Haka nan akwai bayanin sa da ya taho a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafin 330, ya ce man ta'ammala shari'ata fi masadiriha wa mawaridiha alima irtibatu a'mali jawarih bi a'mali qulub. Duk wanda zai yi nazarin shari'ar musulunci zai gane cewa wato da shari'a aikin jiki da aikin zuciya suna da alaka. Shi musulunci bai bambanta aikin zuciya da aikin jiki ba. Wa annaha la tanfa'u biduniha. Saboda haka duk aikin da zaka yi da jikinka ba zai ba da amfani ba sai idan zuciyarka tana da tsafta. Wa anna a'malal qulubi afrad ala al-abd min a'malil jawarihi. Kai zaka ɗauka kamar sallah, azumi, zakka, hajji sun fi wahala. Abin da ya fi zama farilla gare ka shine aikin zuciya. Aikin zuciya ya fi zama farilla akan ɗan adam fiye da aikin jiki, saboda idan zuciyar bata gyaru ba, Allah ba zai karɓi aikin jikin ba. Saboda haka yasa hal yumayyizu al-mu'min anil munafiq, yumayyizu al-mu'min anil munafiq, me ke sa a bambanta mumini da munafiki? Illa bima fi qalbi kulli wahidin min al-a'mali. Ai idan ka ji an ce wani munafiki ne, ai ta gefen aiki bai bambanta da mumini ba. Saboda ka samu suna sallah, suna azumi, ba mamaki munafikin ma yafi muminin yawan sallah, ba mamaki. Amma ta ina suka bambanta a wurin Allah? Ta zuciya ne. Saboda haka yasa zuciyan nan mu gyara ta shine mataki na farko. A littafin Bada'i'ul Fawaid yana mujallal na 3 shafi na 224, Ibn al-Qayyim ya ce a amalul qulubi hiya al-aslu. Asali abin da aka fi so da kai shine ka gyara ayyuka na zuciya. Wa a'malul jawarihi taba'un wa mukmila. Idan ka gyara zuciya to aikin jiki shi yake biyo baya, aikin jiki shi yake kammala ibadarka. Wa inna niyyata bi manzilati ruhi. Saboda haka yasa niyyar mumini sai ta zama tana daidai da rai. Idan aka ce wannan mumini ne, to babu shakka wato niyyarsa tana kamar rai ne ga jiki, domin idan babu niyya babu aiki. Saboda haka yasa abubuwan da suka zo a cikin waɗannan ayoyi ya kamata a ce mun kiyaye su. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala Ya tabbatar mana masu ikhlasi ba sa shiga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka samu dace da wannan. Shi yasa ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin. Wannan illa istisna'i ne. Allah yana cire masu ikhlasi ba za su shiga azabar Allah ba. Allah ka taimake mu mu iya ikhlasi. Na biyu, duk wanda ya kasance ya yi ikhlasi, to Allah zai saka masa daga duniya zuwa lahira. Shi yasa ya ba mu misali da Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan ya gama ba da misali da Annabi Nuhu, ai akwai abin da ya faɗa, ya ce mene?
إنه من عبادنا المؤمنين.
Lallai Annabi Nuhu yana cikin bayinmu masu imani. Me Allah ya ce a ƙarshe?
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ya ce summa aghraqna al-akharina, sai muka nutsar da saura, in ji Allah Maɗaukaki. Allah ya ce ya nutsar da saura, wato duk wani ɗan adam da yake duniya in banda Annabi Nuhu da zuriyarsa ɗin nan, Allah ya nutsar da saura. Allah ka tsare mu daga azabarka. Saboda haka a nan me zai taimaka mana mu dace da irin waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukaki ya bayyana? Malamai suka ce abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, istihdaru muraqabatillahi tabaraka wa ta'ala. Ya za a yi ka zama mai ikhlasi har ka samu irin waɗannan falala da Allah ya ƙirga? Sai aka ce matakin farko shine matakin almuraqaba. Almuraqaba shine ka ringa tsaron imaninka, kana gadinsa. Yanda ka san za ka ɗauko mai gadi ka sa a gida, to haka za ka ringa tsare imaninka. Idan mutum yana tsaron imani, to shi ake cewa almuraqaba. Wannan tsaro na imani shi zai taimaka ka cimma martaba ta ikhlasi. To saboda Allah ya taimake mu, shi yasa a cikin Alqur'ani ya kawo mana suratul Fatiha ta bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya. Saboda me? Saboda ya zamanto mataki na biyu shine na addu'a. Matakin farko almuraqaba. Duk inda shaidan zai shigo maka, kar ka yadda. Duk abin da zai iya bata maka imani, kar ka yadda da shi. Mu ringa tsare imaninmu, muna gadinsa. Na biyu, mu haɗa da addu'a. Don in babu addu'a ba za ka iya nasara ba. Shi yasa aka ce inna kadhalika, wato yake cewa illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda an tsarkake. Domin idan Allah bai tsarkake ka ba, za ka iya tsarkake kanka ba. Saboda haka abu na farko shine gadin imani. Abu na biyu, mu riƙa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yasa Allah ya sa mana wannan addu'a a cikin Fatiha: iyyaka na'budu, kai muke ƙoƙarin bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, taimakonka muke ta nema, saboda in baka taimaka mana ba, ba za mu iya bautan ba. In Allah bai taimaka maka ba, ikhlasin ma ba za ka samu ba. To saboda haka daga cikin abin da ke iya sa mutum ya samu ikhlasi akwai addu'a, wanda ya zo ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake ba da labari wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ga sahabbai. Manzon Allah ya yi masahabbai huɗuba, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, manzon Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu shirka, ku kiyaye shirka ga Allah, fa innahu akhfa min dabibin namli, saboda hanyar shirka ta fi ɓuya akan hanyar rarrafe na tururuwa. A ce ka nuna hanyar kiyashi abu ne mai wuya, tunda baka iyawa. Sai Annabi ya ce to ɓuyan hanyoyin shirka ya fi haka. Faƙalar lahu man sha'a an yaqul, sai aka samu wani sahabi ya ma Annabi tambaya, kaifa nattaqihi wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah? Ta yaya za mu kiyaye abin da yake ɓoyayye, ɓuyarsa ma ta fi tafiyar tururuwa, ya za a yi mu iya kiyaye shi? Sai manzon Allah ya ce, eh, dama ba za ku iya ba sai da taimakon Allah. Ga addu'an da za ku riƙa yi, ku riƙa cewa Allahumma inna na'uzu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Irin wannan addu'a ya kamata musulmi ya haddace, ya riƙa yin sa a koda yaushe. Don kai kana tsammanin ibadar ka an karɓa, ba mamaki ba a karɓa ba saboda shirka ta shigo. Allah bai karɓan aiki sai wanda ya zamanto mai ikhlasi.
To kana neman tsarin Allah, kar kai shirka da Allah alhali kana sane, kuma kana neman gafaransa akan shirkar da kai baka ma sani ba. Kaga annabi ya koya masa sahabbai addu'a, ga kuma addu'a da take cikin suratul Fatiha. Idan mutum ya riƙe wannan addu'a, ana fatan Allah zai taimake shi ya iya cimma ikhlasi. Sannan akwai addu'an Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Wannan addu'ar Sayyidina Umar yana cewa Allahumma ij'al amali kullahu salihan, ya Allah ka saka aiki na duka ya zamanto ingantacce, waj'alhu liwajhika khalisan, kuma ka saka aikin na nawa gaba ɗaya ya zamanto mai ikhlasi, wala taj'al li ahadin fihi shay'an, Allah kar ka sa wani ya samu rabo a cikin aikina. Saboda idan mutum yayi riya, to kaga wani ya samu rabo a cikin aikinsa. To wannan ya zo a cikin Aljawabul Kafi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo addu'an nan ta Sayyidina Umar. Wannan addu'a ce mai albarka, manyan malamai suna haddace ta saboda tana daga cikin addu'o'i da aka samu daga manyan waliyan Allah. Sayyidina Umar yana wannan addu'a, shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya sa a littafinsa Aljawabul Kafi, yana juz'i na farko shafi na 132. Haka nan Ibn Taymiyyah shi ma ya saka shi a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 3 shafi na 124. Wala budda min ibadatihi min aslaini, shine sai Ibn Taymiyyah ya ce bautar Allah ba ta karbuwa dole sai ta samu asali biyu, asali biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, ikhlasu dini lillah, a tsarkake addini domin Allah. Na biyu fa, muwafaqatu amrihi alladhi ba'asa bihi rusulahu, aikin da kayi ya dace da umarnin Allah wanda ya aiko manzanni da shi. Saboda haka yasa sai na Umar yake wannan addu'a, Allah ka sa aiki na gaba ɗaya ya zamanto ingantacce, ka sa na yi shi ne domin in dace da yardanka, don ingantaccen aiki shine aikin da ya dace da karantarwar manzannin Allah. To sannan na uku, mutum ya yi ta ƙoƙarin sanin haɗarin shirka. Rashin ikhlasi yana da haɗari ga rayuwa. Don haka yasa Allah ya ba mu misalin nan a wannan sura, don Allah ya nuna mana don mutumin da yake son ya tsira a ranar tashin kiyama, to ya tabbata ya mutu da ikhlasi. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kamar yadda muka ce musamman manzon Allah ya yi huɗuba, da ya gama huɗuban nan sai ya karanta wato wannan aya. Manzon Allah ke nuna cewar mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun kyautata ibadar mu ga Allah, mun inganta zukatanmu, mu yi ƙoƙarin rabuwa da abin da ya shafi riya da shirka da duk abin da ya shafi sabon Allah.